Abdullahi Bala Lau, ina da namban wayarsa, ina iya buga mai waya ya ɗauka. In na tura mai saƙo zai saurara, zai dawo min da amsa. Dan Allah, maslaha idan wani abu ya taso, in kira shi ko in ce ina son ganin shi, shine hanyar da tafi zama aslam a matakin farko, ko ya ji ni a social media na mai kaca-kaca? Eh, shine abin da to wasu saboda wai suna da matsala da Izala, wai sai ya zamanto dole mu ma sai sun saka mu cikin matsalarsu. Ni ba haka nake ba. Ƙa'idar da na sa ma kaina, yadda kaga Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, na rantse da Allah, su shugaba Bala Lau ko ba Ahlus sunna ba ne, su yan bid'a ne, idan an kawo abin da ba su da alaka da shi, wala ba zan iya jingina musu ba. Shine adalci. To in kai kana da matsala da wani, kakkace to tunda ina da matsala da wani dole ma kowa sai ya zama yana da matsala da shi. So masu wannan tunanin su sani, har abada, har gaba da abada, ni ba zan yi faɗa da shugabannin Izala ba, ba zan yi rigima da su ba, kuma ba zan ci mutuncinsu ba. Kuma duka ɓangarorin guda biyu, la Izalar Kaduna wala Izalar Jos, alaƙa ta da kowa alaƙa ce ta mutuntawa da girmama. In ka yi abin da ba daidai ba, in ina da hanyar da zan ma nasiha ka gyara, umma in ta kama in yi magana a wajen karatu, to zan yi magana da in ka saurare ta za ka fahimci magana nake ta babin yan uwantaka don a gyara, ba wai don in yi attacking ɗinka don in ci mutuncinka ba. Ni shine abin da zan yi. So maganan nan sai aka haɗa abu guda biyu. A ce taron ya saba wa sunna ko kalmar da aka amfani ta, kaga wannan abu ne daban. Cewa kuma taron yana da alaka da wata siyasa, shi ma kaga wani abu ne wa daban. To sai aka ɗauko waɗannan ababen guda biyu, sai aka yi me? Sai aka yamutsa su guri ɗaya. To in wani ya zo ya ce taron yana da alaka da wata siyasa, yanzu da wanda ke kan mulki da wanda bai kan mulki, waye ya kamata wani ya fi saurin neman jama'a da hanyar da zai tara jama'a? Eh, wanda ke kan wa? Wanda ke kan mulki ne yake buƙatar hanyar da zai tara jama'a don samun mulki, ko wanda ke kai? Wanda bai kai. To duk Najeriya yanzu, dan Allah, ina ne aka fara gangamin wani abu saboda siyasa? Eh, duk Najeriya. Kai dai ka san cewa shekara ta 2027, to da bayan inda aka fito ne, mutum ko kafar gawa ne shi ba zai nuna min arewa ba, tunda yanzu ai riskin rayuwarmu muke yi yanzu. Abinda muke facing yanzu yana da haɗarin da kuskure in aka samu kana ejin cewa Asadu Sunna ya mutu, kai kana zaune a gidanka baka sani ba. To ko kai kafar gawa ne ka nuna min arewa? To shekarar da baya da ta wuce da muka tashi muka zagaye duk arewan nan dan nemo wa arewan mafita, a lokacin da muke wannan kuma zagin mu ake, ana cewa mun karɓi kuɗi. Eh, to yanzu ina ne aka fara? To sai ka duba ka gani ina ne aka fara wani abu wanda yake da alaka da siyasa, ballantana har wannan abin kafin ma a zo yi a ce yana da alaka da wa. Ka ce kalmar ko taron ya saba wa sunna daban, ka ce kuma yana da alaƙa da wata mai. To wanda ya wannan da'awa yi, ya kamata in yi da'awar sai ya kawo hujja na cewa gashi yana da alaƙa da kaza. Ita ce maganan ni da nake yi, na ce masu fa surutun nan da maganan nan, duk wanda ya magana ba annabi a cikinsu, ballantana ba kuma wanda maganarsa take a Bukhari ko Muslim ko Qur'ani, ballantana maganarsa ta zama hujjawa ƙaɗiya. Duk wanda zai kawo labarin cewa abu kaza za a yi, da Allah hujjar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ta gasgato akan shi ko bata gasgato ba? A to shikenan, kawai sai mutum ya zo sai ba da labari kaza, sai ce kaza za a yi, saboda kawai ya zama sabon annabi. Sai mu ɗauki mai maganar sama gasgata ta ko da hujja ko ba mai ko ba hujja. In abin da ya sa ne wannan magana ko idan ba mu tare wannan abin ba, nan gaba zai zamanto duk wani taron addini da za a yi sai an siyasantar da taron. In kun zo za ku yi wa'azi a jiha, a ce to taron wa? Taron siyasar wani ne. In wani wata semina kuka shirya za ku yi, Sai a ce ita ma sai manan taron wa?
Siyasan wani.
Taron siyasan wani ne. In wani in wa'azin jiha kuka shirya, in wa'azin ƙasa aka yi mai. So shine dalilin da yasa muke wannan magana. Bari mu karasa. In kai magana nan gaba siyasantar da komai za a yi. Duk abin da yake da alaka da a wannan, in ka zo sai a ce to siyasar wane ne. To kafin a kai ga wannan ya zama dole a takawa abun birki. In ka ce abu kaza yana da alaka da siyasar wane, to me hujja ka, me dalilin ka? Fito faɗi hujjarka da dalilin ka inda ka samu, kuma ya bayyana kaman bayyanar rana sannan take bulluwa. Amma ba za ka zo kawai kai magana ba, ko mutane su zo su yi magana, ka ji ana ta cewa ai an ce a kira su wane, kar a kira su wane, saboda su wane in an ba su kuɗi ba za su karɓa ba, waye wa duk waɗannan maganganun. Kuma sai ka ga mutumin da yake fasiki fajiri lamba ta ɗaya, wani ma aƙidar safa ta zagin sahabban manzon Allah ne, amma ya yi magana sai ka ga ahli sunna wai ya ɗauki maganganun sa ya ji ya ɗora a fejin sa, saboda kai magana tana da alaka da tuwo. Eh, shi yasa yanzu a Najeriya gwargwadon yadda ka kware gurin zagin gwamnati, gwargwadon malantarka, ba gwargwadon me kake karantarwa ba, suwaye ɗalibanka, wa ka karantar, ba shine ma'aunin malanta ba. Gwargwadon yadda ka kware gurin zagin shugabanni, to gwargwadon yadda za a ɗaga ka a matsayin malami na Allah ba. Haka ake yanzu a Najeriya fa. Saboda haka wannan ne shine abin da zan faɗa. Al'ummar da za ta je ta ga tankan man fetur ya fashe, ta san cewa in ta je ɗiban man fetur ɗin yana iya tashi mutane ya mutu, ya faru a wani guri, amma gobe bai hana sai sun yi mai su. Za ka tsaya kana ɓata lokacinka a kansu? Eh? Ko yau ko? A Bidda sun je ɗiba kuma. Ai ka ji? Eh? Su ne za ka tsaya ka ɓata lokacinka a kansu? To maganar da na faɗa, in kuka lura duk sanda irin wannan matsalar ta faru, za ku ga irin yadda ake attacking ɗin malaman da suke da alaƙa da sunna ya bambanta da yadda ake attacking ɗin duk ragowar malamai. Yanzu maganan nan yadda shugaba Bala Lau ya fito ya faɗa ya ce akwai taron, ni ban san komai akwai taron ba, kuma ban da alaƙa da shi. Da Allah ɗan gidan Ɗahir Bauchi Malam Ibrahim ya fito ya magana ko bai ba? To sai ku je ku duba ku gani irin yadda ake attacking ɗin shugaba Bala Lau, haka ake attacking ɗin ɗan gidan Ɗahir Bauchi. A'a, ku je ku duba, ku je ku duba ku gani. So akwai waɗanda in irin waɗannan munasabobin suka faru, akwai wata ƙiyayya dangane da mu a kansu ta aƙida, to ba za su iya fito da ita ba sai an samu wannan munasaba. Mu kuma a cikin mu Ahlus sunnan wani yana hassadar wani, sai idan wata matsala ta faru sai ya fito ya bayani, kai za ka ɗauka addini yake karewa, kuma na rantsi da Allah ƙarya yake, a bayanta akwai wata buƙata da bai biya ba, sai ya goya da ita. Wannan shine abin da yake faruwa. Eh, wanda haka Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, ya samu gama da duniya lafiya. Mu wannan mu shine saƙon mu. Eh, Allah kuma ya samu gama da duniya lafiya. Maganan taro ko ayi ko ka ai ba abin da ya shafin, ba ni da alaka da shi ko kusa ko wata nesa, ban daga cikin wanda suka shirya taron ko za a yi. Wannan shine.
Yanzu ga ana ta wani tattauna akan wata mas'ala ko wai Quranic festival. Festival a turanci shine wani biki, wani celebration da za a ringa yi ya ringa maimaituwa, shine festival. To shine aka haɗa na alƙur'ani. Celebration ne na ƙur'ani, celebration ne na ƙur'ani da zai ringa maimaituwa. Dan ka ma'ana festival abin da zai ringa biki wanda zai ringa maimaituwa. To shi alƙur'ani littafi ne dai na Allah. Shi kuma Allah dalilin da yasa ya saukar da alƙur'ani shine dan ya shiryar da mutane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Haka Allah ya ce. Shi wannan ƙur'anin yana shirwa zuwa ga hanyar da tafi kowace zama daidai. Shi yasa wani gurin ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ko Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce alif lan jaira kitabun littafi ne na musamman anzalnahu ilayka, Da muka saukar da shi zuwa gare ka saboda me? Dan ai festival? No. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Dan ka fitar da mutane daga cikin duffai na bata, na shirka, na bid'a zuwa ga me? Zuwa ga haske, hasken musulunci. Da haka manufar Qur'ani, shi sa duk mumini ake son ya zama yana da alaka da Qur'ani ta hanya guda huɗu. In san samu ne zama yana da alaka da shi ta hanya guda shida. Hanya ta farko shine kai imani da shi. Hanya ta biyu shine bayan ka imani da shi ka iya karatunsa. Hanya ta uku, bayan ka iya karatunsa ka san ma'anarsa. Hanya ta huɗu kuma ka yi aiki da shi. Duk musulmi wannan wajibi ne sai alaka da Qur'ani ta wannan hanyar: imani da shi, iya karatunsa, sanin ma'anarsa, aiki da shi. Guda biyun saura su ne khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, shine ya zanto cewa ka koyi karatun kuma ka karanta, ka haddace ka karantar. Wannan falala ce. To da wannan ake alaka da alqur'ani. To amma ni ina ganin ba magana ce ta kace na ce ba, magana ce ta malamai. Malamai ne tun farko ya kamata su yi bayanin halaccin Quranic festival. Shin ya halatta? Imam Malik ɗan Anas iya da shahararriyar magana da cewa wato ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Da haka duk abin da za a yi da sunan addini to magabata ake duba. Shin magabata sun yi Quranic festival ko ba su ba? In ba su ba, malamai ya kamata su yi mana bayani a matsayinmu na almajirai ɗalibai, a yi mana bayanin halaccinsa yin hakan. Ba wani zagi, ai addini ne ko? To sai a faɗi halaccinsa. Shin daga sahabbai zuwa yau suwaye suka taɓa yi? Suwaye suka taɓa yi? Sannan yana daga cikin manufar saukar da Alƙur'ani a zuwa a festival da shi? Dole an sa wannan tambayar. Shi sa na ce wannan ma'anar magana ta Quranic festival ɗaya ce daga cikin abu biyu. Ko dai addini ne, in addini ne sai an bincika magabata sun yi, shi ne abu na farko, ko kuma siyasa. In kuma siyasa ne to bai kamata a yi siyasa da Alƙur'ani ba, domin Ƙur'ani maganar Allah ne. Yasma'una kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ce, ba wasa bace. Da haka in addini ne, malamai su mutane bayanin a addini yadda kowa zai gane. Ɗaya kenan. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi harkar siyasa da Ƙur'ani ba, dan ba dan siyasa Allah ya saukar da Alƙur'ani ba. Bai kamata ba yin sa ko dai ya zama wasa da Ƙur'ani ko izgilanci ga Ƙur'ani. To in ya zama wasa ne da Ƙur'ani ko izgilanci da Ƙur'ani, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. In addini ne, a mutane bayani cewa saboda kaza da kaza ya zama addini. In kuma dan siyasa ne, to kada a amfani da Ƙur'ani a wajen siyasa. Bai kamata a yi wannan ba. Kawai ni illa iyaka shawara ta ga mahalatta, idan mutum ya yanke cewa zai je, in addini ne dama babu laifi in kaje. Amma in siyasa ne, kamar yadda ɗan Bello ya faɗa, to in siyasa ne, to kaga na farko bai kamata a yi wasa da Ƙur'ani ba. Amma mutum ya dage sai ya je, to in ka je ka yi abu ɗaya, abin da za a raba a gurin dama haƙƙinka ne. Shugabanni suka sace, suka tattare, suke so su fito da shi su siyasa. Ba fa na ce siyasa ba ne, in siyasa ne to ka je gurin, ka je a baka 'yan canjin ka, ka sa aljihu, ka bar musu siyasa su a gurin. Saboda shugabannin Najeriya sai ka fara musu haka. Ko zaɓe aka zo, zaɓe na zuwa, duk ku karɓi kuɗinku, sai ku zaɓi wanda kuke ganin shine ya cancanta.